Ina ingancin cewa mutum ko da ya mallaki kuɗin zuwa aikin haji ba zai je ba sai in a cikin maƙotansa ba mai jin yunwa? To ba wanda zai je aikin haji kenan har abada. Wai kuma ma sai an lissafa a nan dama mutum 40, mutum a nan hagu mutum 40, gabas da yamma, kudu da arewa. Na farko dai maƙwabtaka ba a iyakance ta da mutum 40. Wannan magana ce ta malamai, Qurtubi ya hikaito a cikin tafsirinsa, ina jin cikin tafsirin suratul Nisa wajen faɗin Allah ta'ala wa Abdullahi wala tushriku bihi shay'a. Amma maganar cewa a mutum ba zai je aikin hajji ba sai makwabcinsa ba ya jin wannan ba gaskiya ba ne, ba hadisi ba ne, ba maganar sahabi ba ne, ba maganar tabi'i bace. Magana ce da take yawo a gari kawai, kitabun ra'as molanka mutane suke faɗa yadda suke, amma ba wata hujja a kai. Abinda ake cewa shine idan ka je aikin hajji na farilla, ka je aikin umara na farko ka sauƙi, da na biyu da na uku, da ka je da ka ciyar da maƙocinka da ke cikin jin yunwa, da ka tallafa wa ɗan uwanka musulmi da ke asibiti baya da lafiya, da ka ɗauki nauyin mai wa'azi ka tura shi yankin Niger Delta ya je ya shekara guda ka ware albashin, da ka je aikin hajji da ka yi wannan wanne yafi? Ko shakka babu yin waɗannan ayyukan ya fi zuwa aikin hajjin ka na nafila, ya fi zuwa aikin umarka na nafila da muke cikin Ramadana. Sai mutane su yi ta zuwa umara kuma ga makwabtansu nan waɗansu wani ya wata 6 a asibiti kan abin da kila abin da ake buƙata a yi masa aiki naira 15,000 ko 20,000, baka tallafa masa ba. Wani an koro ɗansa a makaranta, wani yaro ya gama makaranta yana da result mai kyau sosai da sosai, zai iya ɗaukar shi a kowace jami'a a kwasa-kwasai waɗanda zai fito ya zama mutum, al'umma ta yi alfahari da shi. Sai ka kasa biya masa kuɗin makaranta, sai ka zo ka raɗa ka tafi umara, ka je kai baka iya dawa ba, kai baka iya sa'ayin ba, kuma ka je ku yi ta surutu a gindin Ka'aba kuna yi da mutane. Wani ya zo shi kadai, a wani ya biya wa mutum biyu sun zo, ai da wani da mutum bakwai yake zuwa, bana shi kadai ya zo, kuna ta yi da mutane, kuna tunawa mutane. Ba haka mutanen mu suke ba. Ina ruwanka in ma rabi ya je ba shi kadai ya je ba, kai me ya shafe ka ciki? Sai ya je shi kadai, a ya zo da wani, a wani ya faɗa kwatami. Waɗansu kalmomi da zaka ji 'yan kasuwa suna faɗa junansu, ai wani ya faɗa kwatami, wato bana ba kamar bara ba kenan. Allah shi kiyaye.